Mai girma sabon kwamishinan ilimi na fasaha da ƙere-ƙere na jihar Zamfara, Malam Wadatau Madawaki. A halin yanzu dai al'ummar jihar Zamfara sun fara ganin irin kamun ludayin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, a sha'anin kula da ilimi da kuma farfaɗo da ilimi a jihar ta Zamfara. A cikin jawabin mai girma kwamishina bayan shigarsa ofis, ya bayyana irin halin da ilimi ya tsinci kansa a jihar ta Zamfara tsohuwar gwamnati, inda ya tabbatar da cewa dukkanin sha'anin ilimi a jihar Zamfara ya taɓarɓare, wanda a halin yanzu gwamnatin mai girma gwamna ke ƙoƙarin ganin ta farfaɗo da su, kamar yadda za ku ji a cikin jawabansa, wanda ya kasance bayan shigarsa ofis ya fara da magance matsalar NECO wanda ɗaliban jihar Zamfara suka daɗe suna fuskanta.
Kowane ɓangare na ilimi a jihar Zamfara ya taɓarɓare, babu abin da yake tsaye. Yau ilimi abin kokawa ne idan aka duba aka gani. Ko a cikin tsarin jihohi za ka iska cewa jihar Zamfara ita ce wajen ƙoƙari a cikin ilimi, ita ce jiha ta 36 wajen ƙoƙari a ilimi. Yau mun waye gari ita ce jihar da za a cewa an shekara 3 ɗalibai sun yi jarabawa amma ba su suka ko da za su je su koma makaranta. Yau za ka iska cewa jihar Zamfara za a wayi gari ga mu da ɗalibai waɗanda suka ƙare, babu wani sana'a yi, babu wani aikin hannu da suka iya, babu zuwa makaranta. Ana nan sai 'yan siyasa kai ta musu ƙarerayi, suna shafa musu mai ga baki, a ba su kuɗi 2,000, 3,000, suna sayan data, suna zage-zagen juna da kuma magabatansu. Domin me? Ana so a lalata tarbiyyar su, kar su samu ilmi su gano menene haƙƙinsu wanda ya kamata su nema daga hukuma. Ina kira ga matasanmu su gane cewa siyasa sana'a ce, amma kuma ilimi to shine ginshiƙin rayuwa. Duk abin da za ka yi, idan ka yi ilimi kuma Allah ya inganta kuma ya albarkata wannan ilimin nan, kai ma kai ne za a zo ana fada gare ka, ba kai ne za ka je kana fada ga wani ba. Saboda haka ina ƙalubalantar matasa a tashi tsaye a zo a nemi ilimi domin a inganta rayuwa. Sai da ilimin nan al'umman mu za ta inganta. Ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare ta fito ne domin ta yi aiki tukuru, ba ta fito ba ne domin neman kuɗi ko na abu duniya. Dan kuka ga wayanda aka naɗa akan kwamishinoni, ina tabbata muku in Allah ya so ya yarda kashi 98 cikin kwamishinonin nan kowannen su tsayayye ne, yana da abun yi, kuma ba wai dole sai ya rataye harkar gwamnati ba yake rayuwar shi. To wadata shi jagoran tafiyar da aljihun shi ya yi ta gudanar da al'amura na shugaban al'umma ba tare da yana riƙe da wani mukamin gwamnati ba ko ba tare da wani aiki na gwamnati ba, wanda hakan ya nuna cewa akwai kishin ganin cewa an taimaka ma al'umma domin ci gaba. Satin da ya wuce an fara aiki na inganta rayuwar birane da karkaru, domin an fara ayyukan hanyoyi wanda ake ganin cewa al'umma za su amfana. To a halin yanzu, permanent secretary da daraktocinki